الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru a wannan majalisi mai girma albarka da nuna cikakken farin cikin mu da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wanda ruwan musulmi muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya sanya mu cikin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda duk da cewa su wasu wanda Allah bai sanya musu soyayya ta manzon Allah ba, suna can watakila gidan ruwa ko kuma gidan kallo, ko sun je gidan shan giya ana kiɗe-kiɗe ana wa. Amma mu kuma da Allah ya sa mana soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka taru a nan don alaƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da farin cikin da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan ni'ima mun san cewa ba ta hanyar ba ne muka kyakkyawa kowa yan ba, iko ne na Allah, kuma Allah ya kaddara haka. Kun ga yana gare mu mu faɗi alhamdulillah, kuma mu ƙara faɗan alhamdulillah, mu ƙara cewa alhamdulillah, saboda wannan ni'ima da Allah ya azurta mu na soyayyen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun ji yanayin wanda su wasu suke, su ba soyayyen annabi ba ne a wasu ba. Kuma da Allah ya sanya mana soyayya ta annabi, gashi yanzu abin da muke kawai muna farin ciki ne da annabi. A wannan da muka komai na da mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma muna godiya ga Allah. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ne a cikin Alƙur'ani mai girma cewa la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Cewa idan kun kafirce mu, dan Allah ce la in shakartum, idan kun gode min dan ni'ima da na muku, Allah ce la azidannakum, ni ko zan ƙara muku. Allah ce la wallahi zan ƙara muku. Kuma mu sai mu farin ciki da Annabi Muhammadu da Allah ya aiko mana shi, sai mu farin ciki da Allah ya ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammad la azidannakum kenan. Amma ku wala in kafartum, idan kun kafirce ko ki godiya ga Allah, Allah ce to ai ina azabi na shadid, azaba na shi kuma mai galadi ne. Ga sai Allah ya ki baka, yanzu ya baka ka ki godiya, to sai Allah ya hana ka, ka zama cikin azaba. Kaga da ka gode mishi ko kaɗan kaɗan ɗin ne za ka dinga samu. Kuma ma muna farin ciki da wannan soyayya ta manzon Allah, kuma muna faɗan alhamdulillah. Wanda kuma wannan zama da muke a maulidi ba dan mu zo wani kai mu zo na ka zo na kai ka ji baka tashi. A mun san cewa don mu zo ne mu ji mu koyi da abin da muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yake. Kila da kila mun san cewa an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mai kyauta ne. To kaji kuma kai garin mai ruwa. To kun ga amfanin zuwa maulidin kenan. Ai ka ji ne kai koyi da manzon Allah. Dan wani waƙe yana cewa da wani malami, law kana hubbuka sadiqan la datahu inda muhibba liman yuhibbu mudi'u. To wanda a ce da gaske kake kamar soyayyen annabi ne, a ai da ka bi manzon Allah. Domin cewa innal muhibba man yuhibbu mudi'u, ai wanda yake son mutum zai bi shi ne. To ma muna so annabi, ya kamata mu kasance mu koyi da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda muna faɗan cewa ma wasa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To kuma mun ji an ce manzon Allah ya kyauta, ko kuma sai ka zama mai ruwa. A'a, ka dinga ɗan kwatanta, duk da musamman ba za ka taɓa zama irin manzon Allah ba, sai dai in ka ɗan kwatanta. Wai ka zama tamkar manzon Allah, a'a. Don wani malami yana cewa wa tashabahu in lam takunu mislahu Inna tajaba bil kirami falahu, cewa ta tashabu ka kokayi manyan manyan mutane ga manzon Allah, ai babban mutum ne, karimu muka ga mu shi, to kuma zan kokai shi domin cewa inna tashaba ko da ba za mu iya zama irin manzon Allah, amma kuma inna tashaba bil kirami falahu, kokai mutane na gari ga abin da suke yi, ai kuma shi ne falahu, za ka samu babban rabo. Kun ga duk da ba za mu iya zama kamar manzon Allah, ai sai mu yi ƙoƙarin waɗin sai mu zama falahu, mun san babban rabo duk da ba za mu iya zama ba. To sai muka ji manzon Allah ya kyauta, kai kuma sai ka ƙi. Kamar ka dinga karanta, ƙila mutum ya zo maka ba ka da shi ka ce bari in duba ba, kawai ba ka da shi ka ce ka tafi babu, tafi kawai tafi ba ruwana kai. A'a, ka kwatanta ne ka ce bari in je in ɗan duba in ga, ka duba ka duba ba ka gani ba, sai ka tuna, a to wani na ce zai kawo maka kuɗi na miliyan 2 ko zai kawo maka dai kuɗi haka, sai ka ce a kun san da mu ne za mu ci haka, sai ka ce ta kuri babu. Amma kai kuma haka idan kana so ka koka sai dai ka ce a kun ga zai kawo mun an jima a dawo zan baka idan ina da shi, idan an jima an kawo. Haka dai za ka fa kwatanta na manzon Allah. Don ai shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kan iya ce maka ka bi bashi an jima zan baka, ba irin mu ba. Kun ga mu ba haka muke ba. Amma shi kuma manzon Allah ya kasance bayarwa yake, ba zai zama cewa shi ma idan ka cewa ka yaƙuri babu yanzu sai da in ko ka bi bashi. Domin cewa an rawaito daga shi Jabir ka ce wasu ili nabi sallallahu alaihi wasallama an shay'in faqala la. To ba a taɓa tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wani abu wai manzon Allah ce la, a'a babu, a'a manzon Allah ya taɓa ba. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka bi da bashi, ko ya ce yanzu babu an jima zan ba. Inda abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasance cewa abin da ya ce masu ila fa nabi sallallahu alaihi wasallam an shay'in fa qala la. La ɗin nan dai ita an cire ta, an kaura ita. Don manzon Allah ya ce a'a babu, manzon Allah ba ba irin mu ba ne, duk haka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta ne shi dama da hagu kawai bayarwa yake. Domin cewa ga wani mutum wanda ya kasance ba da shi ya zo gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya roƙa manzon Allah, ya tambaya manzon Allah kan manzon Allah ba shi wani abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ji me ce zai ce mishi. Manzon Allah ya ce mishi ma indi shay'un walakin ibta alayya fa idza ja'a shay'un alaina, cewa yanzu abin da zan ɗauko haƙon baka ban da shi, amma fa mu ji zan Allah ce walakin, amma kuma ibta alayya bi bashi hafaji ya ga yanzu malam Salu ka ce ka je an ka ce wannan ma ya dawo mun ya matsa mun don ma dinga kulle gida ne, wannan mutum jarawa ne kullum kullum kai ga tara mishi yau kai ko wani ga wani. Amma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dare iyaka ya ce ko ka bi da bashi cikin magana sassanya ba cikin zafi ba, hankali cewa da an jima in ina da abin zan baka ka zo za mu biya ka. Kawo ji manzon Allah ba irin ba shi ya ma ce zan biya ka ne, amma bin shi bashi kuma nan roƙa ya zo yi ba manzon Allah mutumin yana bin shi alƙawari ba ne. A wata wayan ya ma zo manzon Allah ce zai ba shi rabin dinari. Mutumin kuma ya zo an jima nan lokacin manzon Allah ce ya Rasulullah wanda ka ce za ka bayar, manzon Allah ce haka ne. Ya ɗauko rabin dinari ya ce wannan alƙawarin da maka. Da manzon Allah ƙara ɗauko wani rabin ya ce wannan kuma da sadaka don Allah. In ga da an haɗa zai zama na a gani zai zama dinari ɗaya. Manzon Allah haɗa mutum da ya ce ya bashi. Ban ji mu ba irin ba. Ka ƙila ma ka ce ko dan kaza ne gida akwai ko ƙamzo ya ce gida akwai gwamna a gida ka ƙi amma sai ka je kana ba tun coyi ba wannan shi kenan. Ka gani manzon Allah ba irin ba shi zai bayar har bashi ma ya ce ka bi. To fa a lokacin da manzon Allah ya ka sai na Umar ya ce ya wasu da ne. Sai na Umar ya ce ya manzon Allah, sai na Umar ya ce ya Rasulullahi ana alimna hakika da ya Rasulullahi mun san cewa kai an kallafuka Allahu Ala ma la taqdir alai. Allah kai bai kallaba maka dole dole cewa abin da baka da iko akan shi ba. Mun ce ai manzon Allah ce bi shi ba shi. Shi wanda ya Umar ya ga cewa ai Allah bai kallaba maka dole ne a miƙa shi ko sai dole idan kana da shi ne za ka ba da ba ya wasu ɗai. In ji Sayyidina Umar lokacin da ya ce ma kallafa kallahu ma la taqdir alai. Ai Allah dai ma kallafa maka. Bai kallafa maka ba akan ma la taqdir alai banda baka da iko akan shi. Iko ne baka da shi yanzu ya Rasulullah ka ce yanzu babu. To kuma sai dole ya Rasulullah ka ce bi shi. Ai kai ya Rasulullahi tunda mun san kana bayarwa. To yanzu ne baka da shi. Ko ya Rasulullahi sai ka ce a bi kawashi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskar shi ta in ta canza. Wanda dama mun san fuskar manzon Allah cikin mushi cikin fara'a take. To abin da Sayyidina Umar ya faɗa manzon Allah idan ji daɗin fuskar manzon Allah ɗayan canza. To dama sabai su dama suna zaune da manzon Allah sun san wasu abu. Sai gane cewa to a wannan bai manzon Allah bai ji daɗin shi ba. Mana wani balarabe in yake daga cikin sabai ya wasu baitoci ya ce an fi wala ta kashe min zila arji kulala. To ya Rasulullahi an fi ka ciyar kai ta ciyarwa ciyar wannan ta fara ita wala ta sha kada ka ji tsoro min zil arshi kulala. Wai ubangijin al'arshi zai zama da wannan dukiya na ko abin da zaka bayar zama ɗan kankan a'a ka gwada bayarwa. Sai manzo Allah ya ji fara'a, da Allah ji daɗi, ya zama so hafi manzo Allah ji daɗin nan, manzo Allah ma ya ce bi hada Umar. Yadda ka faɗa to da shi aka umarce ni hada Umar. Wannan aka umarce ni in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan sahabi wannan balagaban kenan. Yana cewa sadakan nan shi Allah umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ma yana gare mu batun ga kwatanta halayen na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mu zama masu kyauta ko da ya ne tunda mutum ba za mu iya zama irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko kuma za mu zama sak tamkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ko kowa ya san da wannan. Wanda kuma bayan haka hakika shi dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko wata rana lokacin da wani mutum ya zo ya musulunta a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma mun san cewa idan mutum ya musulunta a wurin manzo Allah, manzo Allah yana jin daɗin manzo Allah ji fara'a a kan musuluncin da ya. To sai wannan mutum ya musulunta a wurin manzo Allah. Manzo Allah ya farin ciki ya murna dawa shi musulunta daga addinin musulunci. Ya ji a Qurayshawa wanda su ba addinin manzo Allah sai su dinga cewa ai manzo Allah mutuwan da mutum wai sai su dinga cewa manzo Allah wai wawa ne. Kana ce mishi za ka ba addini za ka gagara gudu. Har suka yi ramin da suka ce a kira manzon Allah zai musulunta idan manzon Allah faɗa ramin. Ko su mai da manzon Allah sun san manzon Allah yana son musulunta. To shi ma bayan wannan mutum ya musulunta gudun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me zai faru? Ya nema zai koma garin su. Zai koma garin su ya tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan manzon Allah ya ɗan bashi wani abu. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bashi garke na koyi biyu ɗauka mishi tafi da su. Mutum shi a gani ki irin ko dai ana nufin ne sai ya ɗau hanya ne a biyo da shi, shi dai bai gane ba. Yanzu duka garke bin na haka zai tafi da shi. In Allah ce naka ne. Idan ya ƙi tafiya gudun shi. Ko dai kai ana nufin ko dai za a ce ne ya bi ta hanya. Sai ya biya biya bi kawai ya ga hanyar dawowa. Aka manzo Allah ya saka mai su tashi kora. Aka kora, aka kora, ya ci gaba da kora. Ya yi nisa. Jiyo, ya tafi. Jiyo, ya nan, ya tafi, ya nan. Yana da jiran a ce ƙile ƙile dawo da shi. Daga ta yi ba abin aka ce, ah, ya nisa. Da ƙara juyowa ya gaba abin aka ce, ce to ba zai ce ba. Haka har ya kai ga wasu, ya ma manta da maganan wannan. Wai dawo da shi ko a ce ga shi yanzu ka dawo da shi, a'a. Wannan magana an gama ta, kawai an bashi. Ya sa muna samu. Na mutum ai farin ciki ya buɗe shi, kan farin ciki ya tafi. Ya kama jama'an shi mutanen shi ya ce, kai, asiru Fa inna Muhammadan wudi a da'a mallan sharfaqata ne shi. Kai ku zo ku musulunta a cikin manzon Allah. Domin cewa Annabi Muhammadu yana ba da wata kyauta wanda kyautar da yake ba da irin kyautar mallan sharfaqata ne. Yana yin kyauta ne kyautar waɗanda ba sa tsoron talauci. Shi kai ka ce ba ya tsoron talauci. Kun san wanda ba ya tsoron talauci shi na hagu dama kai bayan bayan hagu dama kai bayan wanke. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kawai mallan sharfaqata ne. Manzon Allah shi kawai ba ma tsoron talauci kai bayan wanke kai to da aka kuje ku musulunta. To yanayin kyauta na manzon Allah kenan ya ce mutane shi. Kun ga mu yana yau mu dinga kwatanta ne halaye na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shawar da nake ba ƴan uwa musulmi kenan, duk da ba za mu iya zama tamkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin ji shi ma manzon Allah ga yanayin kyautan shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya bi mu duk da ba za mu iya zama mu ma zai mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Imam Busiri yake faɗa cewa afadan na da faidan wa mala sadatan fasasa bi zakal khalqalina wa shiddatan fa ya habaza min liman sha umratan imamul lighus lillahi faran wa audatan bi yutabu dhikru jamilu wa yubda'u. Cewa a fatan na ta faida hakika annabi Muhammadu a fatan na ta ya zubar da baiwa, ya ba da baiwa wa amala sadata ya aiwatar da takobinsa Safwanu bin Harb, wanda kuma fasasa bi zakal khalqa linan wa shiddatan. Manzon Allah ya gyara wasu halittu biyu. Su ne wa'annan halittu biyu? Su ne akwai Safwan bin Wa'il da Safwan bin Harb. Kun ga su biyu ne dama. Manzon Allah ya gyara su. Ɗaya manzon Allah ya mishi ta linan ne cikin sauƙi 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 taushi taushi. Sai Safwan bin Wa'il manzon Allah ya aika a ya zo ya musulunta, ya ƙarke dai manzon Allah ya ce a kai mishi cewa tumaki ɗari aka zu igi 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 za ka mishi ce wannan fa ce dan wani Allah sai da zai yi ce ni ya ce kai ya ce kai wani kuma ta hanyar ne ya ce ba dai Safwan bin Wa'il ba, ya ce ni ne na dai sunan ke sunan mu ɗaya. Aka ce kai ne Safwan bin Wa'il, ya ce ya ji shi ne, amma sai da sunan su ɗaya, amma dai shi bai ta cewa Muhammad zai iya mutu wannan abu. Ni ma ba addinin nashi, ban bi addinin nashi wanda zai iya kawo min wannan abu. Aka ce kai dai shi ya ci a kama ka da san cewa maganar shi wala ya ku anil hawa kawai ta tafi kai ci a kawo maka wata tabbata. Ya ce a'a, sai je ku tambaye shi. Suka koma sabai suka ce ya wuzilla ga abin da ya ce. Da Allah ya ce a ƙara ibo raƙuma ba ɗari kai mishi. Aka ƙara kai mishi. Ya ce a shi kuma wannan aka ce ya ce a ƙara kawo maka. Ya ce duk ni ko dai wannan ne na wani wancan aka ce kai bai dai ya ce ku ƙara tambaya. Don ka aka zo da shanaye ɗari aka kai mishi. Ya ce wannan fa shi ya ce sai duka aka ce naka ne. Ya ce ku matsa ku bani hanya ku gudu. Ya je wajen manzon Allah je addinin musulunci musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga shi manzon Allah ya mishi ya wuce wannan hanyar yayi. Amma shi kuma Safwan bin Harb an bi mishi yayya, an bi mishi tana hanya, an bi mishi tana hanya, an bi tana hanya, an kai mishi abin da za a kai mishi. Raƙuman ne, shanayen ne, akuyoyin ne, menene menene, this and this, bula bula bula, an kare aka kai mishi. An kai an kai an kai an kai, duk bai gane abin da ake so. Da ya ƙi, in ga shi ma an mishi ko shi wancan an mishi yanzu, wani an mishi ƙi. In an samu bambanci, an samu opposite kan shi da shi. Wancan ya bi an mishi, shi wannan kuma an mishi ya ƙi bi. To da manzon Allah ya raka, manzon Allah ya je ya aiwatar da takobinsa cewa za ka bi ko ba za ka bi ba.
Wannan an mishi bukatu kayan ta dace an aiwatar da tukun ya gane abin da ake nufi. Ashe ai shi wani abu ana kawo mishi kawai ya ana ya ga wannan shi a ganin shi dan ya ci ne ya ƙoshi ya rata ta cike cika ga abin da ake nufi shi ba, amma aka yi ta hanyar ka kun ga sai ya gane ki ne yanzu. Haka dai manzon Allah kyauta yake da shi domin ka tare shi duk da maka da sauƙi, duk da abu ma manzon Allah ya maka da abu manzon Allah ya maka gani, sai dai ka ga manzon Allah ya maka mai yawa mai yawa kyautar ne sai a ɗauki kabili wani manzon Allah kyauta yake da shi. Amma kun ga sai mu samu kasance mai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ainihin kyauta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zai mu san ba za mu iya zama aika shi ba. Ai muku gane kanka ce oh manzon Allah ya ce zan kokoye shi, ai na yi sako kokai ne to kan shi dai an sani kowa ya san ba za ka yi ba dan kokai ne ko nawa ne ka ko me ko kanzo ne ce zan dai abinci ba ne amma kanzo zan iya kanko in baka ya ce ina so sai ka bashi. Ka gani wannan kama ka dan kokai manzon Allah sai ka bada kyauta kai ma a san kai ma din wasu manzon Allah ne. Ai an ta gaske ne kokaya ne kwatanta ganin kai ai kuma tsoron annabi kai nabi kokaya ne ai ba faɗa a baki ba. Ka kwatanta ne a gani ya kore mana ji da kake yi gani ya kore ji sai mu gani mu tabbatar da kai wasu annabi. To mu ma sai mu ƙoƙari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na daga cikin kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ranar da Abu Hurairah ta ya kasance ya ji yunwa wata rana na ji yunwa. Wannan mun san yana cikin ɗaya daga cikin ashabu siffa ma'aurata sun da manzon Allah wanda ba sa nesa da manzon Allah sallam. Ana cikin hakan kuwa Abu Hurairah ta ko ya fara jin yunwa kai ai me zai faru? Yana cikin jin yunwa, yunwa, yunwa ta wuce shi, yunwa ya zai yi, ya zai yi, kawai ya ce ba zai iya jurewa ba. Ya ce wataƙila idan na je hanya zan samu wanda za su bani. Ya fara ɗauka hanya tukuf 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 tukuf, ina zuwa ta hanya ai ya tankwashe na jiran wa zai wuce. Ina zuwa ne kawai sai ga sai na Umar zai wuce. Sai na Umar ya ce a ya Abu Hurairah mallazi ajlasa huna ya zo na da kai a nan? Ya ce ya faɗa mishi sai ce ai wata aya ce ta makalkale mun ta zakalkale mun na rasa a nan zaɓe ta. Ce ɗan ta ko da ƙila mu sani. Ya mishi ce ai ƙarshen da ke nan a da na gani na gani ai sa kila shi ya ƙara zuwa ya ce wannan faɗa mishi ba ƙila na biyu zan faɗa mishi. Daga nan sai na Abubakar ya zo ya ce ya ƙara tambayar shi, shi ma sai Abubakar ya ce mallan da suka wani Abu Hurairah kai ko a bayan wani mai zaune da kai anan sai ce ai wata aya ce ta tsaya mun tunawa da na ga sai da ne sai ya sai na Abubakar ya ce wata aya ya faɗa mishi ce ai kashi kashi ya ce awo waje Allah ya saka ni wani uku yawa su Prophet Muhammad annabi Muhammad ya zo ma ya ce wallazi adila saka huna ya ce Abu Hurairah ya zo na da kai. Daga nan sai Abu Hurairah ya ce ya Rasulullahi wata aya ce ta damu. Wanda Allah ce na gane ta, na gane aya. Zo mu je. Ga shi wanda Allah zan da ya ce na gane wannan aya. Wai ka zo mu je. Abu ya ce fara mushi ina ka da za a ya gane ina tafiya. Za a ya gane da ya tsoho wani. Za a na zuwa gida. Ina zuwa gida ya shiga cikin gidan shi ya ce wa mata shin akwai abin da ya ragu? Suka ce abin da ya ragu iyaka shine ƙwarai nono da aka kawo. An kawo nono. Na Allah ce kawo mishi. An kawo ƙwaryan nonon nan daga Allah sallallahu alaihi wasallam daga ƙwaryan nonon ya ba Abu Hurairah ta ce yanzu je ka kira sabu sifa.
Yana zuwa sai a kuma ma shi ya fara jin yunwa ba, an ce kira a samu ji ba, za su zan yi mishi, za su shanye mishi shi, ba shi ma ba ka jin yunwa ba. Inda na masu umarnin wani Allah suke bi ya tafi ya ce ajibu da'awata rasulillah, amsa kiran annabi na Allah ya ce ku zo, ka ce to duka a samu sifar suna zuwa. Manzo Allah ya ba a wani wannan nono ya ce zuwa shi shaidar su. Manzo Allah ya ce mishi cewa da manzo Allah ce ya Aba Hurairah iskil qauma, shayar da wa'annan mutane. Ya ƙara gani kai shi za kuma ce shi ya sha me daga an ce shayar da wa'annan mutane. Ya ga cewa tun da wani Allah ne aka yi ɗauka ya ba wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, ya ba wannan, haka ya yi ta bi layi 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 layi, aka yi ta ba su, yi ta ba su. Idan mutum ya kurɓa sai dinga kallon shi kuma haka, kila gari bai kwalkwale ba ko bai shanye duka ba. Kusa idan mutum wani ya kafa haka zai shanye sai dinga ɗan leƙa ya gani ko dai bai kwalkwale ba. In ya leƙa ya ga a'a noman noman ne ai, in ya sauke sai a ai shi ba abun da ya ba ya ba mai sani shi ma ɗin yana ɗan leƙa yana ga shi ma ɗin ko dai zai ragu ne a bashi ya gaba abun da ya ragu yanda yake yanda manzo Allah ba shi sai dai ba kowa na cikin su. Ya ka zuka abu gata manzo Allah ya ce to ba ya ragu, ya ce ya Rasulullahi saura kai da ni, ya ce saura ni ba, ya sa shi ne fes ko shi na sai fara sa manzo Allah sai kan sha kansa sai manzo Allah ya ce to sha. Kuma ya ɗauka dama yunwa ne shi ta buga ya kwai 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 kai sai tunani kada fa a ce yana yawan ci a ce ban buga ne shi. Ana jin ya ba wala ana sha amma wanda ta yi aka ɗauka ya ƙara sokewa kar a ce wanci ne. Don Allah ce duk ya awara ƙara ya ƙara ƙarawa a ƙarshe wani Allah ya ce ai ya rasu lai wannan nono a cikin ya da ya rasu lai ni ko ba san ina zan ajiye shi sai nan gudun ba san inda zan ajiye shi ba. Allah ya ce to kuma cikin ikon Allah idan Allah wani Allah yana amsa ba tsawon lokaci kafin abu ya ƙare amma su ba abin da faru da shi a shi mana Allah a lokaci ɗaya da ya sha an tun gina Allah ne sai wani karɓa ba a lokaci ɗaya na Allah ya saka yi ya ƙare wannan abu wanda Allah ya aje ƙwarya alhamdulillah. To ganin kyauta na manzon Allah bai bari shi abubuwan nan kaɗai ya sha ba a gwanda ya bayar su ashabu sifa ɗin tas abubuwan su masu sha kuma ji kyautar na manzon Allah. Kai aka kake malam Salihu gan ba ganta ko kai manzon Allah ne mu gani yadda manzon Allah yake kwatanta wani ɗan dinga bayarwa muna kyauta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk da mu san wasu abubuwan ba za mu iya ba, wasu kuma za mu iya, amma da wannan kyauta mutum za mu iya kyauta mana. Kana da shi ne bayan in ba ka da shi ka ce ko kila ka bani bashi shi ne wani abu za ka iya koka wani ma salon alam abu ya yi sauƙi yanzu. Kuma ya kamata kasance mu dinga kwatanta yanayin hali na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma daga cikin kyauta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wanda muka ji cewa da Jabir al-Ansari ya kasance lokacin da ake haƙa cewa lokacin da ake haƙa handak, lokacin za a je yaƙin handak kenan, yaƙin da ake haƙa wani rami, ake haƙa wani rami don ka sanya wani Salman Farisi ya kasance wada shagon ai. To wannan rami da ake haƙa na yaƙin nan na handak aka yi haka aka yi haka garin na manzon Allah ake yi. Manzon Allah yana cewa a shi wai shugaba na wai shi wani a manzon Allah ya yi da shi ake yi, ana taki ana taki ana taki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara zufa tunda da manzon Allah ake yi. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Salman ne daga nan lokacin da Jabir Ansari ya ga cewa manzon Allah fa ya kan manzon Allah ya wahala tun da ya ga zufa sai shi sassauta.
Ce ba zai iya ba. Kawai da masa amsali sai yanzu ya zai in dai shi kawai ya kyautata wa manzon Allah. Idan hanya ce gidan shi ce, ke mata na, me yake gida a yanzu? Ta ce abin da ke gida iya kuma ne akuyar taka ce. Sai wani ƙwallon kuma zan ce wai na ɗan kaɗan. Ce ki ɗauko koshi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ɗauko aka yanka, ya ce a yanka, aka yanka ta. Bayan ta sha yanka an tafarfasa shi. Farfesu kenan idan ya tafarfasin nan. Da aka tafarfasa shi, da nan sai manzon Allah ya an gama tafarfasa an so nan manzon Allah ya zo ya kira duka sahabbai a zo. Shi ya ce manzon Allah shi kaɗai, manzon Allah ya kira sahabbai. Buga ɗai ya tashi kan wannan abun yanzu ya zai da manzon Allah. Manzon Allah ya kira mutane. Ai shi manzon Allah ya riga ya kira. Suka zo ya gaci ya musu lafa abun dan fi kaɗan ne. Abun da na haɗa kenan. Manzon Allah ce mu je. Manzon Allah yana zuwa aka bashi, manzon Allah ya addu'a a nan nama da fafasa shi da kuma zuma nan a take abin da zai faru. Kawai ɗan kaɗan ne shi ne manzon Allah ce ya fara ko tafasa ake ana zuwa a cakuɗa a zuba kawai tattara. Aka gama komai aka gama to aka wa manzon duka mutanen suka zo suka cici kowa ci ana cewa kai da mu mun gode, da mun gode, an ci abinci a gidan gada ba san ba a da manzon Allah ba shi kawai yana kan can an gode, an gode, an gode. Da dai kyautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bizi kyautar kowa, kuma yana da yawan kasance kwatanta yanayin wannan kyauta ta manzon Allah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Maulan Shehu Ibrahim ya kasance na faɗa cewa fama tara min ka qawlil qa'ili wa ka'abun wa hasanun wa dai mutakallamu wa qad ma qala ana qaw bil haqqi maliha sajaya rasulullahi wa zikraka. Cewa hakika ya rasulullahi watan kalbusi Imam Busiri dai sun kasance ba su bar ƙwallon ƙa'ilin faɗa mai faɗa ba. Duk abin da za mu zo faɗa ko wani zai ce zai faɗa, su Imam Busiri sun faɗa. Yanzu wani mutum Ibrahim kai ka faɗa wa Ka'ab irin su Ka'ab bin Zuhair wa Hassan irin su Hassan bin Sabit sun san ya ce to Maulan Ibrahim ya ce duk sun faɗa tun kafin ban faɗa. To dai yana yawan mu dinga kwatanta yanayin kyautar mu ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Addu'ar da nake wa ƴan uwa musulmai kenan. To a nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad ya rabbal alamin.